Maganar sasanci kawai ana rena ma 'yan Katsina wayo, ana mai da mu kamar ba mu san abin da muke muku, an ɗauke mu su sakarkaru. Ko mu ba sakarkaru ba ne, mun san abin da muke. Kai, akwai ɗana wanda ɗan ɗan yayana ne, daga ya fito da dare shi ma ka suka halbe shi da bindiga, yana nan kwance asibiti an cire mai bullet. Sannan ni ma na shiga ɗauran aure, ina shiga cikin garin, ina yi fakin da mota ta za a ɗaura aure wani yaro ɗan ɗan yayana. A nan Bilbi suka taso, kowane bahillaci da bindiga, ni sun yi attacking ɗina. Mu dai a jihar Katsina ina tabbatar maka da cewa magana wannan abin na Hilani, gwamna in zai farga ya farga ya abin da ya kamata, in ko ba zai yi ba, duk da dai daman ya ce wai na ji magana shi kwanaki ya ce shi ko yanzu kasuwa ta ake dan kole ya ci riba, ko bai sake dawowa gwamna ba ya biya buƙatar shi, abubuwan da yake so ya samu ya samu, tunda ya ce lambar ta hau. To tunda lambar ta hau, mu za mu sauke lambar. Magana sasanci da aka ce an yi da Fulani, wanda ina jin shi mai girma gwamnan jihar Katsina Dikko Umar Radda ya ce babu sa hannun shi a ciki. So amma mu ba yara ba ne ba, kuma ba yau muke cikin hidimar siyasa ba. So babu dalilin da zai sa a ce ciyamoman da naɗa su kai yadda ka san matsayin kwamishinoni suke naka ka naɗa su su je su yi abu a ƙaramin hukumar su wanda ba da sa hannun gwamna ba. Ai Bahaushe ya yi magana ya ce wai in mahaɗin magana wawa ne, maji ba wawa ba ne ba.
Honorable Khalid, kafin mu wuce wa daidai wannan gabar, kai wata magana mai matuƙar muhimmanci da kake zargin cewa kamar naɗa su aka yi, amma hukumar zaɓe ta fitar da sanarwa cewa za ta sai da fom, suka zo suka saya, aka sanya lokacin yaƙin neman zaɓe, har aka sanya ranar zaɓe, aka shiga zaɓen nan. Kana zargin cewa kamar naɗa su aka yi, kana da hujjojin da za ka gabatar su watakila idan har abin ya je kotu ana ƙalubalanta ka?
Eh to, ina da shi bana, ai ba za ka yi magana baka da hujja ba. Ai abin da ake kiri in aka ce an naɗa ka yau, a sai ka gaya man a Katsina jam'iyyar da ta fito wanda ta yi zaɓe da su ciyamoman da suke cikai yanzu, wanda zai ce na yi zaɓe da wane, na kada wane da ƙuri'a kaza.
Ita hukumar zaɓe ta jiha ai kaga ta fitar da duk wannan, ta ba kuma kowace jam'iyya dama kamar yadda ta sanarwar da ta fitar ta nuna.
Ba haka tsarin yake ba. Ai shi a doka idan za a yi zaɓe akwai da ake tsarin zaɓe, ka tabbatar da cewa wannan tsarin da aka yi ka gamsu da shi, kuma an baka haƙoƙonka, an kuma cika duk ƙa'idojin da ya kamata an baka a matsayinka na kana opposition party.
Yanzu misali honorable, mu koma kan batun sasancin nan, wasu na goyon baya suna ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, yayin da wasu ke ganin cewa kamar har yanzu akwai sauran rina a kaba. Kan me zaka ce game da inda aka dosa dangane da wannan sasancin?
To magana ta gaskiya akwai sauran rina a kaba. In ma da akwai abin da ya kaba zan kira shi. So maganar sasanci kawai ana rena ma 'yan Katsina wayo, ana mai da mu kamar ba mu san abin da muke muku, an ɗauke mu su sakarkaru. Ko mu ba sakarkaru ba ne, mun san abin da muke. So ni abin da nake kira ga mai girma gwamna, wannan abu da ake yi kawai an ga siyasa ta matso, ka gane, shine ake karkatar da hankalin 'yan uwanmu talakawa da 'yan uwanmu mutanen ƙauye da suke zaune a garin ƙauyen nan. So shine kawai ake, amma har yanzu na gaya ma a jihar Katsina ba a daina kashe mutane ba, a daina ɗaukan mutane ba, har kuma local government ɗin da aka yi sasancin. Kuma ka je yau kwana 2 da ya wuce Ɗandume mutum nawa aka kashe, mutum nawa aka ɗauka a Ɗandume, su ba su yi sasancin ba. Sannan in ka auna da mu yankin nan namu har yanzu ɗaukar waya waye su ganka su buge ka, kai akwai ɗana wanda ɗan ɗan yayana ne, daga ya fito da dare shi ma ka suka halbe shi da bindiga, yana nan kwance asibiti an cire mai bullet. Sannan ni ma na shiga ɗauran aure, ina shiga cikin garin, ina yi fakin da mota ta za a ɗaura aure wani yaro ɗan ɗan yayana. A nan Bilbi suka taso, kowane bahillaci da bindiga, ni sun yi attacking ɗina. Ka gaya ma kowa ni Khalid Bilbis, Hilani sun yi attacking ɗina a Bilbis, ina fitowa cikin mota kuma kowa da bindiga shi.
Wataƙila lokacin ba ya sasanci ba ne bakun.
An yi sasancin sati 2 da ya wuce, wani ce maka zuwa 3, wani irin ba a yi sasanci ba. Ai a Bilbis ɗin ma suka kira suka yi sasancin. Ai a nan Bilbis suka kira suka aka ce a zuwa yi sasancin. Kuma abin da nake so ka gane, abin da aka ce an yi sulhu da mutane, menene ya kai ka ka halbe wani, menene ya kai ka ka tarbi wani ka an san mai waya ko ka ɗauke shi ka ce za ka kai shi cikin daji? Ina fata ka fahimce ni. So ni abin da na sani, ni kaina an yi attacking ɗina, kuma sun zo na fito a mota cewa waje na suka zo, na ce to kun zo waje na mi zan muku? Ka zo muna son magana kai. Daga nan na ce masu su a hankali su kama kansu da ni. Ni ba irin wannan mutanen ba ne ba da ake zuwa ko a goya a mashin ko a ɗauki mutum ko an san mai wani abu. Na ce ya kama kanshi da ni.
Sannan suka tada baburan suka wuce. Ba yadda duk ba a taso ba garin kai sauri ka wuce waye. Na ce babu inda zan ji. In mutum ya isa ya zo ya taɓa ni nan cikin 'yan uwana, ya ga abin da zai faru. So abu ne wanda ka gane ba an yi shi ne dai kawai ana binci ba, ana rena mana wayo ko ana ɗaukar mu saboda siyasa ta zo a kwantar ma mutane da hankali a zuwa ce an samu tsaro. Kuma kai in baka manta ba, shi wa gwamnan nan shine ya buɗe baki ya ce in lokaci ya yi za a yi da shi za a shiga daji a kori barayi. Sai ka gaya ma inda aka shiga daji da shi ko aka ya taimaka aka kashe wani ɗan ta'adda a matsayin shi na gwamna. So sannan ni ina kira ga irin masu sarautar nan, su mai gari da katai da makamantansu dai, ni ina ba su shawara ire-ire wannan abubuwan, wai a ce za a yi sasanci, a kira su a zaunar da su da rawaninsu da komi da mutuncinsu, muna ganin kimarsu. Bahilla ce da ya kashe ba dan uwa, ya raunata ma mata, ya yi waye, ga abubuwa nan da bila adadin, wai ya zauna kana da rawaninka da mutuncinka ya tashi ya dinga daddatsa ma magana da kai in baccin wani abu dalili da cewa ko kiran shi aka yi maya zo ya same ka inda yake ya magana da kai ba tare da izini ba, zai iya ba. Amma su zo su zauna su ci mutuncin su, su ci mutuncin mutane, kuna jin wai tsoron su saboda suna da makamai. To babu dalilin da zai sa je na bata lokaci na ana wani sulhu da wani bahillaci. Sulhun nan kakkamanta dan jarida, lokacin gwamna Aminu Bello Masari shi ya fara wannan sulhun da mu aka shiga cikin daji da shi, an zauna da nan ba abin da ba a suka yi magana suka ce sun bari. A baya tabbatar ma da suka tashi ɗauko makaman, sai suka ɗauko tsohon ƙarawana kawai suka zuwa mutane kwana 2 su dawo ruwa. Amma sai a ce wai an samu zaman lafiya a Katsina. Mu duk wanda ke jihar Katsina sunan shi mara gani, bambancin shi da gawa bai san ran da zai mutu ba.
Wani rabu akwai musamman wasu yanki ko kuma wasu daga cikin al'ummomi, musamman ƙaramar hukumar Jibiya, su suna yaba ma wannan sulhun, suna cewa su sun gani a ƙasa abin ya ce daidai. An daɗe har yanzu tun kusan shekara guda kenan suna magana cewa a suna su ya zanna daidai. Kana baka ganin cewa watakila ko naku na yankin Faskari shine yake samun tangarɗa, amma akwai wasu wuraren da ke cin gajiyar shi?
To idan namu ne, na ce na Faska Local Government, ita Ɗan Dume, me yasa ake samu wannan matsalai? Idan namu, idan na Ɗan Bina ne, me yasa ƙaramar hukumar Musawa ake samun irin wannan matsalai? Su duk ba a yi sasancin da su ba. Malam, magana makan gaskiya, magana fa ake ta gaskiya. In za a hito a yi abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta yi. In kuma ba a yi,
Watakila abin da wani zai ce,
lokaci zai zo, kai da muka zaɓa ka gaya mana ga abin da za ka yi, tunda ba ka iya, za mu ɗauko wanda zai iya.
Abin da wani zai ce shine in misali cikin 34 ko kuma misali kila guda 10 na fama da matsala, guda biyu, uku zuwa biyar ko shida sun samu sauƙi, watakila a hankali a hankali idan an yi haƙuri sauran ma da za a samu.
Ai haka kowa yake fata, amma shi da abin da ake yi da gaske, in za a yi shi da gaske, kai akwai da kake ganin abu kasancewa wannan abin lallai da gaske ne, ba an yi abu bane na wani ƙaramin lokaci. Duk da dai na ji akwai su wanda ake turo a cikin jami'an jam'iyyar APC suna magana kan cewa su in dai an maye a haka an samu sauƙin haka, su lahiya lau na wani lokacin. Kaga ba wai an yi shi bane na dindindin, na wani lokaci suka yi magana. Mu dai a jihar Katsina ina tabbatar maka da cewa magana wannan abin na Hilani, gwamna in zai farga ya farga ya abin da ya kamata. In ko ba zai yi ba, duk da dai daman ya ce wai na ji magana shi kwanaki, ya ce shi ko yanzu kasuwa ta ake dan kole ya ci riba. Ma'ana kaga abin da ke ni ko bai sake dawowa gwamna ba, ya biya buƙatar shi, abubuwan da yake so ya samu ya samu, tunda ya ce lambar ta hau. To tunda lambar ta hau, mu za mu sauke lambar ta sauka. Ai da mai da kasan farashin dala ne, ta hau ta sauka. To tunda har ka biya buƙatar ka da abubuwan da kake so mai girma gwamna ka samu, to za mu ɗauko wanda shi zai mana abin da ya kamata, ya yi abin da ya kamata, kuma ya saita jihar Katsina cikin turba ta gaskiya, turba ta riƙon amana, ba wai yawan surutu ba kullum ai ta damu mu da maganganun da ba haka bane ba. Kuma gwamnan nan shi ne ya to yake ƙara magana kwanan nan, yake ke cewa shi abin da yake bashi mamaki bai jin daɗin mulki, yana shan wahala, yana waye, baka bacci baka. To in baka jin daɗin mulkin mai girma gwamna, ka sauka mana ka ba mataimakinka ya hau. Ai har yau ni abin da ke ban mamaki da manyan mu na 'yan siyasa, ka ji mutum ya ce ma bai jin daɗin abu.